Barma Mustapha, wanda 'yan Bureau Islamique na wannan lakwal ɗin suka tsara. Allah saka musu da alkhairi, Allah sanya albarka da alkhairi, da sauran 'yan uwa tawagan malamai wanda suka yi ƙoƙari wajen ba da haɗin kai akan wannan muhadara. Allah saka musu da alkhairi. Al'imam Sheikh Malam Mustapha ya yi muhadara, ya kaddama maudu'i mai mahimmancin gaske, shine fadala da daraja ta neman ilimi na addinin Musulunci da kuma ilimi na rayuwa. To wannan shine ilimi, bayani akan ilimi, darajar ilimi, mahimmancin ilimi. Wani zai iya tambaya, to menene ilimin? Me ake ce ma ilimi? Malamai suke cewa al'ilmu huwa idrakul ma'lumi ala haqiqatihi kama huwa fil waqi. Malamai suka ce al-ilimi shine idrakul ma'lum, ka riski abin sani, ala ma huwa alayhi, yanda yake fil waqi, yanda yake a littattafan ilimi, yanda yake a rubuce, ka riske shi. A ƙarƙashin wannan tarihin da akwai wasu darussuka masu mahimmanci wanda za mu fa'idanta. Kalma ta idraki da aka yi amfani da ita a tarihi na ilimi, ka riski al-ma'lum, ka riski ma'lumat, ka riski mas'ala, ka fahimce ta, ka hardace ta. Kaga wannan kalma ta idraki, malamai suke cewa ana nufin cewa in za ka karanci ilimi, ka karance shi gabaki ɗaya, ka riske shi da yaƙini, babu shakka. Yadda ka ga ake amfani da kalma ta idraki, in mutuwa ta zo tana riskan mutum ta yadda mutum baya kubuce mata, yadda Allah maɗaukin sarki ya amfani da wannan kalma a cikin Alƙur'ani, aina ma takunu yudrikumul maut, al-idrak, yadda kaga mutuwa take riskar mutum ko halitta bai isa bai kubuce mata ko, to haka ake so kai ɗalibin ilimi, idan za ka yi ilimi, ka riski abin sani riskar da baya kubuce ma, ta hanyar harda da ta hanyar fahimta. To wannan shine al-idrak. Shi yasa malamai suke cewa dukkanin mutumin da ya yi idrakin ma'luma, ya riski abin sani, ya riski matsaloli na ilimi kamar yadda yake a rubuce a littattafan ilimi da yaƙini, wannan shine mai ilimi. Amma in shakka ce, raji-raji ne, to babu ilimi. Shi yasa a kyautata talab, a kyautata nema. Manzala su sanar da cewa a hadisi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wa innama ana qasimun wallahu huwal mu'ti. Manzala sama ya cewa a hadisi na Muawiya, man yuridillahu bihi khairan, dukkanin mutumin da Allah maɗaukakin sarki yake nufata shi da alkhairi, yufaqihu fi din, Allah zai ba shi fahimtar addini. Shi a ƙarshen haka malamai suke cewa alama ta khairiyya, alama ta Allah yana nufanka da alkhairi da albarka a doron duniya da lahira, shine ka samu fahimta addini. Shi yasa wannan ɗaliban da suka yi ƙoƙarin tsara wannan, da yake suna tsara wannan mu'tamar ɗin nan, alama ce ta lallai da akwai fahimta ta addini, kuma alama ce ta alkhairi. Wai manzo Allah ya ce wa inna ma ana mu'ti, ni ne ba, wa inna ma ana qasim, ni ne rabawa ne. Yani in raba dukiya ne, manzo Allah mai rabawa ne. In raba ilimi ne, manzon Allah mai rabawa ne. Ya raba ilimi, ya isar, ya yada. Wallahu wal mu'ti, Allah maɗaukin sarki shi yake badawa. Rabawa, yaɗa ilimi, isar da ilimi aikin manzon Allah ne. Amma ganewa, samun ilimin a hannun Allah yake, ka roƙi Allah. Kaga darasin da zamu ɗauka shine neman ilimi dole, baitin asbab madiya wanda Imam Sheikh Malam Mustapha ya bayyana mana sabubbukan da zaka bi ka sami ilimi: dagewa, mai da hankali, har da fahimta, zuwa gurin malamai. To kuma ga sabab ma'anawi, sababi na ma'ana shine addu'a. Wallahi duk mun wahalar ilimi, in kana haɗa da addu'a, na rantsa Allah sauƙi zai zamto.
Kenan kaga addu'a a neman ilimi tana da muhimmanci, kuma Allah ya yi umarni ma da haka, ya umarci manzon Allah wanda a'lamun nas ne, alimun bila khattun ne, hafizun bila darsin ne, amma an mishi umarni shi ma ya roƙi Allah, Allah ya ƙara mishi ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Daga cikin addu'an manzon Allah, Allahumma rzuqni ilman nafi'an. Kenan ka dinga yawan yin addu'a, Allah ka bani ilimi mai albarka, mai amfani, a cikin sujjada ne, a zaman tahiya ne, a bainar azan ne, auqatul istijaba, ka dinga yin addu'a, Allah ka bani ilimi. Karan wari ya zamto ka sanya ilimi na lahira a cikin addu'arka, kada ya zamto ilimi na duniya ne kaɗai kake roƙa Allah. Domin na daga cikin ladabi na addu'a, kada mutum ya roƙi duniya kaɗai ya bar lahira. Abinda muka bari ne Allah sa cikin mizan na sa kuma abinda muka da kuskure Allah ya gafarta mana. Shukran, jazakumullahu khairan, hafizakumullahu wa ra'akum. Allah taimaka, Allah ya sa alkhairi.